Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na wannan rana ta Alhamis. Yau muna 12 ga watan Rajab, hijira halitta daga Maka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2026. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci zama na majalisar ministoci da ke gudana a fadar shugaban kasa. Yayin wannan zaman, muhimman batutuwan da aka tattauna tare da ayyana su sun shahi ne bayyana dokar kasafin kuɗi na 2026, yayin da gwamnati ta bayyana cewa za ta yi komi domin saka kuɗaɗe don bunƙasar da harkar noma da kiwo, duba da irin alfanun da aka samu a shekarar da ta gabata. Yayin wannan zaman kuma na ministoci, gwamnati ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta ƙara ƙarfafa wajen wato haƙo da ma'adinai, musamman ma na uranium, man fetur da sauransu. Gwamnati ta bayyana cewa dai za ta yi komi domin ganin cewa arzikin da Allah ya hore ma wannan ƙasa ta Nijar za a yi amfani da shi ta hanyar haƙo da shi da bunƙasar da harkar noma da kiwo. A ranar yau inda ne aka ruhe zaman taron nan na gaggawa, cewa da session extraordinaire, da ya gudana a zauren majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta, wato CCR, wanda ya gudana bisa umarnin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya kira zuwa ga 'yan majalisar da su yi nazari tare da ba da shawarwari na gari na duba hanyoyin da ya kamata a bi domin wanzar da zaman lahiya a cikin wannan kasa da haɗin kan al'umma tsakanin dukkanin al'umma na gabas da na yamma. Zaman da ya gudana ƙarshen jagorancin shugaban majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta, Dr. Mahmud Haruna Jingarai. Wasu daga cikin mashawartan sun bayyana shawarwarinsu da kuma wayar da kan al'umma tare da yin kiraye-kiraye zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali, wanda yana ɗaya daga cikin shugabannin kwamitin sulhu na majalisar tuntuɓar juna, ya ce ya zama dole a gare su a halin yanzu da su sake ɗaura ɗamara na wayar da kan al'umma na birni da ƙauye kan muhimmancin zaman lahiya da haɗin kan al'umma da kuma gudanar da aikin yafiya. Shugaban wannan kwamitin kuma babban magatakarda na gwamnatin wannan ƙasa ta ta Nijar, Muhammad Rufa'i Lawali, a jawabinsa ya jaddada cewa wannan dokar dai na umartar dukkanin zuwa ga dukkanin wani ɗan ƙasa na gabas da na yamma da ke cikin Nijar da ma wajen ƙasar da su yi la'akari tare da jaddada goyon baya wajen bayar da haɗin kai don samar da zaman lahiya. Ya kuma tabbatar da cewa wannan ya zamo tilas zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da su ba da haɗin kai domin samar da zaman lahiya da kuma haɗa kai ƙarhi da ƙarhi zuwa ga jami'an tsaro na ganin cewa an samar da zaman lahiya, musamman ma akan gwagwarmayar jami'an tsaro suke yi a faɗin wannan ƙasa domin ƙasar Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya. Yana fata zuwa ga 'yan majalisar mashawarta akan wannan umarni na shugaban ƙasa su yi nazari tare da bayar da shawarwari na gari yayin wannan zama na gaggawa da suka buɗe a wannan rana ta Laraba 31 ga watan Disamba. Wasu daga cikin mashawarta a nasu ra'ayin da suka bayyana na duba hanyoyin da ya kamata a bi domin kawo zaman lahiya tsakanin dukkanin al'umma. Daga cikinsu akwai shugaban kwamitin sulhu na majalisar tuntuɓar juna ta CCR, mai martaba Sarkin Junju Honorable Bashir Haruna Hambari, wanda shi ma ya bayyana cewa ya zama wajibi a gare su da su ƙara ɗaure ɗamara na bayar da gudunmuwa da haɗin kai domin samar da zaman lahiya ta hanyar bayar da shawarwari na gari, musamman ma zuwa ga sarakunan gargajiya.
Lokaci ne da ya kamata mu ɗarma ɗamara. In mun ka ɗarma ɗamara mu ba da goyon baya, yanda Allah ya sa aka hito an ka tarbi shugaban ƙasa, an ka nuna mai goyon baya, to wallahi haɗin kai ɗaya zai sa mu tsallake. Saboda duk abin da suka ga muku sai da militar ba su iya faɗa muku ƙarara abin da ke faruwa mai akwai matsala. Kuma ku sa cikin kanku, Nijar tana da iyaka bakwai, iyakan nan bakwai da aka gare ta kamar an samu zobe ne. Zoben nan da aka yi ma Nijar, to shine duk ana son ne to ko ina a samu front. To front nan da ake so a samu, ban ga basaraken da bai da iyaka da wata ƙasa ba. Ko wace iyaka ku ɗauka akwai basaraken da a can. ‘Yan uwana sarakuna, ubannanmu, yannanmu, kakin nan mu saura, muna kira ga kanmu da kanmu. Duk wuta da ya kamata taso, duk abin da mun kashi, tun da an ci abu na farko a ba da labari. Abu na farko a ba da labari. Ya kamata duk abin da ke faruwa cikin garuruwanmu, ƙauyukanmu, mu kai kasance abu ne da za mu ba da haɗin kai, mu ba da rasanyawa bayan wanda ake na ana ta yi.
Da.
Daga bisani kuma, daga cikin shawarwarin da mashawartan suka ba da, ciki har da jan hankali zuwa ga malamai na addinin Islama da ma na Kiristanci da kowanne ya hidda batun kungiyanci domin bayar da haɗin kai don samar da zaman lahiya da tsaro da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa.
Malamai duk mu duka mu sa tsoron Allah. Ba lokaci ba ne yanzu na kungiyanci, ba lokaci ba ne na aƙidanci, lokaci ne na haɗin kai na 'yan ƙasa. In su sarakuna sun haɗa hankulansu, to ya kamata ku malamai kun san magana da nake ga faɗi. Duk matsalar da akwai cikin ƙasar ga, akwai hannun malamai cikin ta. Saboda wani, saboda ƙungiyanci, in ya san wani ɗan Izala za a halakawa, zai ba da goyon baya. Wani ya san ɗan Tijjaniya za a halakawa, zai ba da goyon baya. Wani ya san ɗan Kadiriya za a halakawa, zai ba da goyon baya. To lokaci ne da ya kamata da ƙungiyanci da aƙidanci mu yi watsi da shi. Bai da wata riba ga wanga salo da ake tafiya cikin ƙasa. Bai da wani riba. Ba ga musulmi ne ba, har ga kiristoci akwai ƙungiyanci. Akwai Catholic, Evangelic, Protestant, wane ne, duk gasu nan. Akwai ƙiyayya tsakaninsu. Ku yi watsi da wannan, a sa ƙasa gaba, alƙibla guda kak. In aka sa alƙibla guda, in Allah ya so, ya yi nasara, za a yi nasara kuma. Mai mutane su sa cikin kansu, me ya faru shekaran jiya nan kusa Najeriya? Me ke ga faruwa nan Benin? Me ke ga faruwa wancan iyaka? Ga sarkin Jabuna, me ke ga faruwa wancan iyaka ko ta Libi da Algeria? Daga Difa sai a zo sai Gaya, duk iyaka mu ce da Nigeria. Benin nan da muna da iyaka da Benin da Najeriya, me ke ga faruwa? Wayansu abubuwa ba a haɗin su. Amma mu yi makan karatun ta nutsu. An ce conseiller an aza muku nauyi, ku ta gida, in kun ka ta gida, ko waɗi me ke ga faruwa.
A hali yanzu dai wannan zaman na majalisar mashawarta na gaggawa cewa da session extraordinaire na ci gaba da gudana kahin daga bisani su bayar da sakamako mai kyau akan wannan buƙata ta shugaban kasa, Babban Janar Abdulrahman Tchiani.
Lalle abin da conseiller Sidi Jules ya faɗi mun yarda da shi. Mu ma en tant que CCR ya kamata mu faɗi wata irin gudunmuwa ce ya kamata mu kawo game da harkar mobilisation générale. Abu na farko. Abu na biyu, recommandation da aka yi game da diaspora ba mobilisation ba ne kaɗai da financement. Diaspora kamata ne ta yi aiki na sensibilisation, na communication, na mobilisation des Nigériens à l'extérieur et la mobilisation de l'opinion internationale pour les faire adhérer aux idéaux de la refondation et à notre combat. C'est de ça qu'il s'agit. In dan mobilisation kin kuɗi ne, akwai ministère des Finances et de l'Économie.
Amma mu CCR mu sa ta cikin kanmu, mu rage kanana maganoni namu. In muna so mu yi mobilisation kin nation duka, sai mun gane da kanmu, président, mu bureau, mu conseiller, duka mu rage les petites futilités là, don mun san akwai abun da yake gabanmu. Abun da yake gabanmu babba ne, ya wuce, il faut dépassionner le débat. J'ai pas dit d'écrire ça, mais on peut mettre ça dans nos cartes mémoire. Merci.
To sai mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda dama da kika sani, an buɗe wata session tun 16 ga watan Disamba. Muka buɗe ta, ta kawo muna ƙudiri uku. Ƙudiri na farko bisa kan yadda za a sarrafa harakan tsarin noma a ƙasanmu. Kin san noma yana da mahimmanci a nan ƙasanmu na Nijar, kuma Allah ya ba mu abun ga ƙasa mai girma, 1 287 000 kilomètres carrés. Donc an kawo wannan ƙudiri, kuma kin san ana samun matsala mai yawa ga wajen harakan foncier. Shi ma an kawo wannan ƙudiri, kuma da salloli wanga wanda gwamnati ta sa ranar su in ta zo babu aiki. Ga ƙudiri uku da mun ka zo mun ka buɗe wannan session da shi. Donc da muka buɗe wannan session da shi, ƙudiri na farko na wajen noma muka ba da shi ga Commission Économie et Développement Durable au fond, ita ta yi wannan aiki. Ita kuma Commission Refondation bisa kan salloli wanda gwamnati ya tsara na in sun zo babu aiki, ita kuma Commission Refondation mun ka ba shi. Wannan ƙudiri na wajen foncier kuma muka ba Commission Géopolitique. Mais duka sauran commission Duka sun ba da nasu avis, sun yi aiki bisa duka abin da kundin ya ɗauka, kuma sun zo sun kawo a takarda ga tasu shawara. Shine aka gama, aka sarrafa, aka hudda recommandation in nan da kika gani an karanta jiya. To, yau da sahe kuma sai wata sabuwar session, ita ko extraordinaire ce, kuma ta buɗe bisa mobilisation sociale. Yau ɗiyata, mata ai su ne Niger. Tun radda an ka tashi an ka ƙera Niger, babu combat ɗin da aka yi Niger babu mata. Ki ɗauko tun duniya na tsugunni. Tun Conférence nationale da mata aka yi ta. Har ki zo yau. Yanzu ne ai muke ciwo ya ga dare. Tun muna bauta ma muna aiki, balle yanzu mun hito daga ƙangin bauta. Ai mu wannan mobilisation dama ma ba mu bar ta ba ai. Kin ga tun 26 juillet ɗin nan da aka taru ana yi, ana yi. In kika diba ga télé, kin ga inda mace ta yi wannan, ta yi wannan, ta yi wannan. Yanzu kaman an tada mahaukaci ne daga kwana. Kin gane ko? Mata yanda suka saba yi, hiye da yanda suka saba yi, saboda mun ci riba abinmu mun gani ai. Dama da muka yi a cikin duhu, balle yanzu mun gani a ƙas. Da hwari da muka hito hanya, tahiya, tahi, tahiya, tahi, tahiya, muka gano ashe da shekara 60 ga abin da ƙasarmu take ciki. Ashe muna cikin yaƙin bauta ne, ba mu sani ba ma da kyau. Yanzu mun ga mun hito daga bauta, inda yau godiya ga Allah, uranium ɗinmu ya zama namu, or ɗinmu ta zama tamu, pétrole ɗinmu ya zama namu, tuwo na miya na. Yaya za a yi mace ta yarda a bar ta baya? Kuma ki diba ki gani ɗiyata, yanda shugaban ƙasanmu ya yi aikin da jama'a suka yarda da shi. Ai gani aka ce ya kori shi. Ai ya hito da kanshi ya tayi cikin ƙasa. Ai kowa ya gani. Kowa ya gani, babu wani zancen magana. Kin gane ko? To yanzu na muke nace miki ciwo ya ga dare. Yanzu mu mata da mu da ɗiyanmu ba mu ga zama ba. Kan mage ya waye. Zancen wani ban tsoro da wuru-wuru, wallahi tsaye muke. Da izinin Allah, wallahi sai mun ci wannan jarabawai. Da izinin Allah sai mun kawo kallo. Tun da yanzu na mu matsayinmu na conseiller. Conseiller ba maza ba mata. Kowa ya koma karkarar shi, ka ɗauko tun daga région, ka zo ga préfecture, ka zo ga commune rurale, ka zo ga hameau. Kowa mun yi magana da juna, sai ka je ka yi magana da mutane, a yi musu fashin baƙi. Dama sun sani. Wallahi 'yan Nijar sun gwada mana sun san abin da suke yi. Amma an ka ce rappel yana ƙara tada mutum daga kwana, a tashi a yi tsaye. Shi mugu, maganin shi na farko, duwawu saiful muminin. Malamanmu suna nan ba su angaje fa. Wallahi sai sun yi hiye da yadda aka yi, insha Allahu. Kuma mu mata, dabarunmu yawa gare su. Ba mu zawa na mu fara dévoiler su, amma insha Allahu sai mun kai kallo. To, na gode.
Bisa kan wannan shiri na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya ɗauki aniyar ganin cewa zai bunƙasa harkar wato kamfanin shinkafa na ƙasa domin 'yan ƙasa su ci shinkafa 'yar gida, da a hali yanzu kamfanin na Riz du Niger ke ƙoƙarin ganin cewa ya gudanar da aiki tuƙuru ba dare ba rana domin cimma burin shugaban ƙasa. A ranar jiya abokan aikin mu suka yi hira da shugaban da ke jagorantar wannan ma'aikata ta Riz du Niger na riƙon ƙwarya, Ilyasu Labo. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bisa umarnin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya sa cikin gaggawa domin ganin cewa an kafa babbar kamfanin masana'antar samar da shinkafa ta ƙasa a jihar Diffa, cewa da usine. Wannan kuma biyo bayan ƙoƙarin da al'ummar jihar Diffa ke yi wajen gudanar da aikin noma na shinkafa. Wannan shine tunzura shugaban ƙasa domin ganin cewa an kafa wannan babbar masana'anta ta samar da shinkafa zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma na jihar Diffa. Kan ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa take yi wajen gyaran gandari a faɗin wannan ƙasa, na ganin cewa al'umma na wannan ƙasa sun wadatu da shinkafa 'yar gida, musamman ma domin ƙalubalantar duk wata shinkafa da za ta fito a cikin ƙasashe na waje. Da a halin yanzu kamfani na shinkafa na ƙasa, wato Riz du Niger, ya ɗauki aniyar ganin cewa zai kama ma gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, akan wannan burin nasa.
Miliyan na gugan miliyan har miliyan 6,000 ne dai, wato miliyar 6 shugaban ƙasa ya sa a cikin wannan kamfanin na Riz du Niger domin ganin cewa sun gudanar da wannan aikin cikin yadda ya kamata ba tare da kowace irin damuwa ba. Ta bakin shugaban da ke jagorantar wannan masana'anta ta Riz du Niger na riƙon ƙwarya, Ilyasu Labo, ya yi ƙarin haske kan wannan shirin na kafa masana'anta ta jihar Diffa.
Na gode muku da zuwa da kuka yi bisa usine kin Diffa da za a kafa a can Diffa cikin shekara na 2026. Lalle cikin abubuwa da aka yi tsaida ne bisa programme de grande irrigation, Président Général d'armée Abdourahamane Tiani ya ɗauki nauyi a aje wannan usine da wuri. Bai kamata ba a jira, tunda mutane yanzu can Diffa ana shinkafa sosai. Lalle wannan ranan da hannun président, da hannun Son Excellence Monsieur le Premier ministre Ali Lamine Zeine, kuma da hannun ministre kinmu na commerce, tun da ya zo a wannan ministère, farkon zawon shi Riz du Niger ne ya zo ya gani abin da ake yi. Tun lokacin nan kullum in dai akwai matsala, in dai na Riz du Niger ne, kullum yana cikin safun gaba, yana taimaka mu, muna gode musu.
To sai dai kowace irin gudunmuwa ce al'umma na jihar Diffa za su samu dangane da wannan babbar masana'anta ta samar da shinkafa na jihar Diffa? Amsar wannan tambaya ta bakin Ilyasu Labo, jagora na wannan masana'antar ta Riz du Niger na ƙasa na riƙon ƙwarya. Ya bayyana cewa ko dai bayan samar da isasshen shinkafa zuwa ga al'umma na jihar Diffa, ɗaruruwan matasa ne za su samu aiki a wannan masana'antar domin ƙalubalantar matsalar zaman kashe wando da suke fuskanta.
Wannan usine na Diffa, albarkan da ke ciki da yawa ne. Tunda in kun ɗauki na farko na aiki, ko ba a ɗauki ba dai aiki dai, ko ba dai abun ana samun kamar aiki da dai 500. Kuma wannan kamfani, wannan usine kin cikin shekara, ton 70,000 ne ke yi cikin shekara. Wannan ton 70,000, 50,000, 50,000 ne zai kawo a wani shekara, kowace shekara. Kuma bancin wannan usine, akwai usine guda da za ta yi wuta, électricité, bisa balici, tunda shinkafan, in an sussuka shinkafan, akwai abin da ke kira kos. Wannan kos kin cikin 125, 22 duka wannan banza ne. To shi ne muke muna récupérer wannan, a yi électricité da wannan. Électricité wannan ita ne za ta yi alimenter usine na décortiquage. Kun gani nan ma an kawo aiki da yawa. Tunda usine kin nan tana hudawa abun da ke kira cendre. Cendre wannan manoman shinkafa suna yi aiki da wannan, tunda mu mun yi étude bisa wannan abun a can coopérative na Ndunga. Kuma sun tabbata wannan cendre kin nan ya yi engrais da ake kawo daga ƙasashen waje bisa rendement. Yanzu muna neman partenaire za su mu financer, mu yi commercialiser wannan, mu ma masu aikin shinkafa arha kuma, tunda engrais ne da aka yi nan, kuma ba engrais chimique ba ne, engrais organique ne.
Bisani, shugaban da ke jagorantar wannan masana'anta ta Riz du Niger ta ƙasa, wanda Allah ya ma rasuwa, Kwamanda Adamu Musa Illi, a makonnin da suka gabata, ya ƙudurci jagorantar girka cibiyoyi na sayar da shinkafa 'yar gida a cikin waɗansu garuruwa, kama daga Gidan Rumji, Maraɗi da kuma Tesawa.
Wanda Allah bai gwada mishi wannan ba, sai dai ya bar magada a cikin wannan masana'antar da ke tsaitsayin daka ba dare ba rana domin ganin cewa ya cika burinsa da kuma nauyin da shugaban ƙasa ya ɗora masa. Ta bakin Ilyasu Labo, jagoran da ke riƙon wannan masana'antar a halin yanzu, ya ce tabbas za su yi komi domin ganin cewa burinsa ya cika, kuma suna tsaitsayin daka domin kama ma gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, akan wannan burin na shugaban ƙasa domin samar da shinkafa 'yar gida zuwa ga dukkanin al'umma ba tare da kowane irin shakku.
Muna kafa agence ko ina, mun ɗauki alkawali. Wannan tsarin tsohon mai gidanmu da ya rasu, Allah ya rahamshe shi. Usine, agence kin nan déjà akwai na Gidan Rumji da Maradi da Tesawa da za a buɗe insha Allah nan ranar 20 na watan janvier sabon shekara. Kun ga usine na Diffa, in ta fara aiki début de fin 2026 ko début 2027, kun gani zai rage muna kuɗin transport a ɗauki shinkafa zuwa wancan agence na Maradi, na Zinder da Diffa da commune commune. Duka wannan usine na Diffa zai mun rage wannan matsala. Saboda shi sai mu ce alhamdulillah, muna ƙara gode ma shugaban ƙasa da premier ministre da ministan namu na commerce da suka yi ƙoƙari tashi ka faɗi muka samu wannan financement bisa budget na ƙasa, tunda kuɗin miliyar 6 da wani abu ne. Sai mu ce wallahi alhamdulillah. In nan zuwa gaba kuma in mun samu usine biyar na BOAD, kun gani wannan programme na président na 2027, mu mun ɗauki alkawali ba mu kai 2027, insha Allah muna kai wajen wannan cikin programme shi da za a ce babu shinkafa da zai zo da ƙasashen waje, tunda mutane sun gane ma abin da président tambaya da ya yi, mutane sun amsa. Insha Allah nan zuwa 2027 komai zai daidaita bisa harkar shinkafa.
A halin yanzu dai za a dai iya cewa kamfanin na Riz du Niger na taka rawar gani a wannan lokacin, musamman ma tun bayan kama ludayin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya shela zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da ma na duniya baki ɗaya cewa bisa kan arzikin da Allah ya hore ma wannan ƙasa ta Niger na gudanar da aikin noma na rani da ma na damana, ƙasar Niger za ta yi komi domin wadatar da kanta da shinkafa 'yar gida, da a halin yanzu shugaban ƙasa ya saka komi a cikin wannan kamfanin na Riz du Niger tare da jagororin da ke jagorantar wannan masana'antar, waɗanda suke jajirtattu, waɗanda suka tsaya tsayin daka na ganin cewa sun cimma burin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Ta bakin Ilyasu Labo, jagoran da ke jagorantar wannan masana'anta, ya ce ba shakka kuma babu fargaba, suna nan tsaitsayin daka ilahirin ma'aikata da ke aiki a wannan kamfanin domin yin aiki tuƙuru a faɗin wannan ƙasa na ganin cewa an samar da shinkafa 'yar gida zuwa ga dukkanin al'umma kuma ingantatta. Yana kira zuwa ga dukkanin ma'aikata da ke aiki a wannan masana'antar da su yi ƙoƙarin ganin cewa sun ɗaura ɗamara da kuma sauke nauyin al'umma na ƙasar Nijar da a halin yanzu idanunsu na akan gare su. Ya yi roƙon Allah Maɗaukacin Sarki ya gafarta ma jagoransu wanda Allah ya ma rasuwa, Kwamanda Adamu Musa Illi. Allah shi sa aljanna ce makoma a gare sa, iyalansa kuma Allah shi ba su haƙuri. A ranar jiya 31 ga watan Disamba, misalin 12 na rana, mabiya addinin Kirista sun kasance a cikin majami'u daban-daban domin gudanar da addu'o'i da kiraye-kiraye da waƙoƙi kan wato zagayowar haihuwar Isa alaihi salam ko kuma Yesu Almasihu. Yau da take 1 ga watan Janairun 2026, mabiya addinin Kirista a cikin iglesia, kuma yau ne bikinsu, sun gudanar da wato yabo tare da bayyana cewa suna kai kokensu ne zuwa ga Ubangiji da ya kawo salama a cikin wannan ƙasa, tare da nuna goyon baya akan gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, na yin addu'o'i da wayar da kan wato mabiya addinin Kirista
Da suka zo a cikin majami'u, da kowanne ya ƙoƙarin ganin cewa ya yi amfani da wannan dama domin kai koke zuwa ga Ubangiji da ya saurare mu, ya kawo mana salama a cikin wannan ƙasa, ya kuma magance masu mugunta a cikin ƙasa, musamman ma masu tayar da ƙayar baya. A kamar yadda za ku ji ra'ayoyin wato wasu daga cikin fastoci da reverend reverend da kuma wasu daga cikin Kiristocin, ga abin da suke cewa.
Ni ne mai suna Reverend Pastor Sani Nomo, ni ne shugaba na wannan ikkilisiya ta ERN, Église Évangélique de la République du Niger, a nan matakin unguwar Obiyal a Niamey. Kuma ni ne shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan mai suna AMEC, Alliance des Missions Église Évangélique du Niger. Muna ce fatanmu ko kuma addu'armu ga Niger a wannan lokaci inda muke ƙarshen shekara ta 2025 zuwa 2026. Muna nan da 'yan awoyi, in Allah ya yarda za mu shiga 2026. Za mu ce lokaci ne na shekara ta 2025 ta zamanto da ƙalubale sosai ga ikkilisiya, ta kuma zamanto da ƙalubale ga ƙasar Nijar. Amma muna da bege cewa Allah zai yi alheri domin ƙasar mu ta Nijar, kuma Allah zai yi mana alheri domin ikkilisiya. Ikkilisiya ta fuskanci tsanani a cikin shekarar nan ta 2025, musamman ran 27 da 24 da muka samu hari na waɗansu mutane wanda har an samu rashin rayuka. To muna daidai wannan lokaci inda muke wuce shekara ta 2025 zuwa shekara ta 2026, mu yi kyakkyawan fata ga waɗanda suke rashi, kyakkyawan fata ga wanda suke cikin tsoro da fargaba. Ce bari Allah ya ba mu zaman lafiya, shekarar nan ta 2026 zamanto shekara ta farin ciki, shekara ta murna, shekara ta bayyana ƙamna har ma ga waɗanda muke ji ba su ƙaunar mu, domin Nassi ce ya yi mu nuna ƙaunar mu ma har ga waɗanda ba su ƙaunar mu. Wannan irin ita ce irin ƙauna ta Allah. To muna fata Ubangiji ya tabbatar mana da alheri cikin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya.
Merci. Abin da dai ya kawo ku nan, Pastor. A yau kin
To, gaskiya muna ma Ubangiji Allah godiya da ya kawo mu wannan rana. Wannan rana ta ƙarshen shekara ta 2025. Kuma mun taru a nan ne ba domin komai ba ne ba, domin mu ce ma Allah mun gode. Mun gode da dalilai da dama. Shekara 2025 ba mu cewa ta zamanto da sauƙi cikin kowane fanni. Amma abu ɗaya muka sani, Allah ya kasance tare da mu. Ya ba mu nasarori, ya hishe mu har gashi yanzu muna magana da ni da ku. Wannan duka alheri ne daga wurin Allah. Kuma fanni na ƙasa, muna iya mu ce gwagwarmaya ta yi yawa a cikin kare ƙasarmu. Duk da haka nan abin da mutanen duniya suka so su gani a Nijar bai tabbata ba. Dalili guda, domin Allah ya kasance tare da mu. Ubangiji ya ba mu nasara cikin wannan ma. Cikin zamantakewa, magabci ya so shi ma shi rarraba kanunmu. Haka nan ma hallau Allah bai ba su nasara ba. 'Yan Nijar mun tsaya hallau dai tsintsiya maɗarminki ɗaya, muna tahiya ɗaya a matsayin mu na al'umma. Shine ƙasarmu ta gado, shine abin da Allah ya ba mu ƙasarmu. To gaskiya duk wannan dalilan ne suka sa muka ce bari mu zo mu ƙare wannan shekara cikin godiya ga Allah na abubuwan da ya yi mana tsawon shekarar nan da take neman ta shige. Kuma mu kawo fatanmu domin shekarar da za mu shiga. Muna nan ne sai an shiga sabuwar shekara. Da ɗan mintoci kaɗan na muna shiga cikin sabuwar shekara. So muna so mu kawo fatanmu namu da kanmu da iyalanmu da ikkilisiyoyinmu kuma da ƙasarmu. Dan da Ubangiji Allah a gurorin da ƙasa ta sa gaba na ganin Nijar ta bunƙasa, ta zanna lahiya, mun ci gishin kanmu da kanmu. Muna so mu roƙi Allah wannan abubuwan su tabbata cikin shekarar da za mu shiga. Kuma mu zamna lahiya cikin kwanciyar hankali. Wa'annan ta'addancin da suka addabe mu, Ubangiji Allah ya mana magani. Abin da ya hi ƙarfin mutum bai hi ƙarfin Allah ba. Kuma na tabbatar da addu'o'in da ake zubawa ne a Nijar ya sanya magabci bai iya yi nasara akan ba, domin mun tabbatar da Allah yana tare da mu. Kuma mun tabbatar da nasara tana tare da mu. Da haka ina rubuta zarafi in ce ma kowa da kowa barka da sabuwar shekara. Ubangiji Allah ya sa ta zama da albarka da kwanciyar hankali da zaman lahiya da kuma haɗin kai na 'yan ƙasa.
Da kowa zai ba tashi gudunmuwa domin mu cimma gurin da muka sa a gabanmu. Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin sunan Yesu. Merci.
Dai ne ya ga mu nan, Allah ya nuna mana ƙarshen shekara ta wannan 2025. To, menene gwadin naku da yau ga shi Allah ya kawo kuma a nan coci Église, muna fata Allah ya abin. Me za ku gaya mana akan wannan shekaru? Menene kira gare ku kuma?
To, abinda dai na farko dai, abinda ya kawo mu nan ga don mu kawo godiyanmu ne ga Ubangijinmu da ya halicce mu, kuma da duk wagga shekara da ya cece mu, kuma da ya ba mu albarka. Don shi yasa ne muka ce bai kamata ba mu zamna wannan ƙarshen shekara, mu zamna gida ko ko mu tahi inda bai kamata ba. Ya kamata mu zo ne mu gode ma Ubangiji da ya riƙe mu, mu gode ma Ubangiji da cikin shekara ba mu da lahiya, ya ba mu lahiya, ko akwai waɗansu abubuwa da yawa duka da ya yi muna. Don shi yasa muka ce mu zo mu ba da gaisuwa da duk abun da ya yi muna. Kuma mu yi addu'a don ƙasanmu, mu yi addu'a don ƙasashenmu Niger, Burkina da Mali, don Allah ya kawo kwanciyar hankali, Allah ya kawo ko ƙasashenmu su zam ƙasashe masu arziki. Kuma kiran da muke shine wagga sabuwar shekara da ke tashi ta zama muna shekarar da duk a cikin Niger za a yi samun kwanciyar hankali.
Menene sunanku?
Sunana Rabiu Gado.
Madalla, Malam Rabiu Gado, ga mu nan dai a coci inda gaskiya shekara 2025 ta sa kai, shekara ta 2026 kenan tana shigowa. Miye zance a naku ko a kambacin ku na mutanen nan na Église nan Zabarka?
To, daga farko ina ma Ubangiji godiya domin tsaro da kiyaye da lafiya da ya bamu a wannan shekarar da ta wuce. Kuma muna mishi godiya domin ya kawo mu sabuwar shekara lamu lahiya. Muna ce mishi mun gode domin dukan abubuwa wanda ya muna a cikin wannan shekara wadda ta wuce.
To, wane kira ne ko wane sako ke gare ku a gurin malamai na coci da kuma ma wa'anda dai ba su bin Kirista dai, wasu abin gaba dai, wane kira ne gare ku?
To, sako da nake musu, muna kira gare su da malamai na coci da kuma wanda suke na musulmi, su ci gaba da yin wa'azi sabili da kuma ƙarfafa 'yan ƙasa, da sabili da Ubangiji Allah ya kawo lahiya a cikin wannan ƙasa tamu. Saƙon da nake musu kenan, kuma ina musu fatan alheri da wannan shekara wadda mun ka soma. Ina musu fatan alheri da dukkan malamanmu. Ubangiji Allah kuma ya kasance tare da su a cikin wannan shekara ta 2026. Okay. Merci.
Kamfanin aikin hajji da umra na Almanasik a ranar yau ina ne suka dawo nan gida Nijar biyo bayan kammala aikin umra na iyali, cewa da umra famille. Farin ciki da raha ba sa misaltuwa zuwa ga maniyyata waɗanda suka ba da yardar su a wannan kamfanin na Almanasik, ciki har da marayu wanda Almanasik ya ɗauki nauyin su domin su je don kai koken wannan ƙasa ta mu ta Nijar zuwa ga Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro da salama a cikin wannan ƙasa. Ga wannan rahoto.
Bayan dai sun kammala kwanaki 15 a ƙasa mai tsarki domin gudanar da umra ta iyali, wato umra famille, kamfanin aikin hajji da umra na Almanasik a wannan rana ta Alhamis 1 ga watan Janairun 2026 ne suka iso a nan babban birnin Yamai a hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani. Maniyata umra na famille sun bayyana jin daɗin su a wannan kamfani na Almanasik. Kamar kowace shekara,
Kamfanin na Almanasik na yin amfani da damar da Allah ya bashi na ɗaukar wasu daga cikin mutane bayan Allah domin ya kai su don sauke farali, aikin hajji da ma umara. Wannan karan ma kamfanin na Almanasik bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai dai ɗauki wasu daga cikin marayu domin su gudanar da umra don su yi roƙon Allah maɗaukacin sarki ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ta bakin jagoran wannan kamfani na Almanasik ya bayyana cewa wannan karan ma kamfanin na Almanasik zai sake kai wa'yansu bayan Allah, musamman hafizai na Alkur'ani mai girma, da ya yi shelar cewa ƙungiyar addinin Musulunci ta ƙasa za ta bayar da mutane domin a kai su su gudanar da umra, da kuma ƙungiyar addinin Musulunci ta Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wadda su ma kamfanin na Almanasik ya ce za su ba da mutum uku hafizai alarmomi domin su gudanar da umra don su kai kukan wannan ƙasa ta mu ta Nijar da zumar roƙon Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
Wa alhamdulillah rabbil alamin. Yanda kuka gani, mutanenmu da suka tashi 15 da wata Disamba yau suka iso. Alhamdulillah, komi ya tayi cikin tahiyya, ya tayi cikin kwanciyar hankali, kuma muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya karɓa musu ibadansu da addu'ansu. Bayan wannan muna da umra da muka shirya, umra da sani no zancen kasa ne, février 3 da février zuwa 17 da février, a jika 890. Nace jika 890 kuna samu visa, ticket na jirage a ta a dawo, da otal na Madina da na Makka, da motoci da encadrement. Bayan wannan kuma waɗannan da za su tafiya wannan umra muna ba su abinci zaman Madina, buffet dîner, duk dare suna da abincin Allah subhanahu wa ta'ala yarda. To mu za mu kawo taimakon mu da za mu iya kawo cikin wannan tahiya shine za mu ba Association Islamic, za mu ba su kujera uku, su zabo muna yara hafizul Qur'an su tai su yi ma kasanmu addu'a. Da shi association na Iyawu Sunna su ma za mu ba su kujera uku Allah yarda. Kenan muka ce jika 890. Mun yi wannan farashi don mu taimaka ma mutanen da suna so umra kuma ba su da hali, ba su da kari na Hausa nace. Kaman mun yi wannan farashi saboda alhazan da za su suna son zuwa umra kuma ba su da karhi. Saboda shi muka yi wannan tsari, jika 890. Sun ba da passport ɗinsu, in Allah subhanahu wa ta'ala yarda za a kai su a dawo da su lahiya insha Allah.
Malam Nura Rabo Abubakar ɗaya ne daga cikin jagororin waɗannan marayun da kamfanin Almanasik ya kai su domin gudanar da umara da roƙo Allah maɗaukakin sarki ya kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa. Ta bakin Malam Nura Rabo ya bayyana jin daɗin dukkanin marayun da ya jagoranta domin gudanar da wannan umara a kamfanin Almanasik, tare da roƙon Allah ya ƙara buɗi zuwa ga wannan kamfanin na Almanasik da ke ba dare ba rana yana ƙoƙarin duk yadda zai yi domin ganin cewa ba ya mori arzikin da Allah ya hore masa ba shi kaɗai, sai ya yi amfani da damar da Allah ya bashi domin taimaka ma al'umma da ke cikin halin kakanikai, musamman ma ga waɗanda ke son zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke farali kuma ba su da hali.
Ke gare ku yau?
To, jawabin da ke gare na farko shine dai muna ma Allah godiya, shi da ya zaɓe mu cikin wannan hali muka isa ƙasa mai tsarki domin yin ibadodi. Muka yi ibada kuma alhamdulillahi mun kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duka 'yan Nijar da muka tai tare, wasu su ba mu san juna ba daga nan har muka tai. Duk da cewa kuma akwai bambancin shekaru, ga mun hito da gurare daban-daban, amma da muka isa Makka da Madina mun kasance kamar mutum ɗaya. Duk abin da za mu yi tare za mu yi, da maza da mata, ba wanda ake bari baya. Muna addu'o'i, muna tare, in muka dawo otal muna tare, kuma in muka zauna ba magana da muke sai zancen Nijar, ƙasashenmu da magabatanmu. Kuma alhamdulillah, vraiment mun ji daɗi, yara sun ji daɗi, su kamar aljanna ce suka tai vraiment. Kuma ibada an yi ta yi, an yi ta sauke Ƙur'ani, an yi ta tawafi da sunan mu, da sunan ƙasa, da sunan waɗanda suka yi dalilin zuwan mu da sauransu duka. Vraiment alhamdulillah, mutane sun yaba, sun yaba. Kuma kowa abu na farko da ke hankalin shi ƙasanmu, ƙasanmu. Ça c'est formidable wallahi malam, mutane sun gane me ake nihi yanzu. Allah ya kama mana.
Ba dai shakka za a iya cewa yabon gwani ya zama dole.
Wannan kamfanin na Almanasik na ɗaya daga cikin kamfanonin da ke ba da dama zuwa ga dukkanin bayan Allah marasa ƙarfi da ma waɗanda ba su da shi, domin kowanne ya ba da daidai abin da Allah ya hore masa don gudanar da aikin hajji da umra. Kuma yana mai kira zuwa ga dukkanin al'umma cewa shirye-shiryen aikin hajji da umra na 2026 da ma umra na watan Ramadana, a halin yanzu kamfanin na Almanasik na ci gaba da ɗaukar maniyata aikin hajji. Akan haka yana kira da su gaggauta kawo sunanakinsu domin kada su ƙure lokaci a halin yanzu da yake ƙasar Saudiya ta ginda sharuɗan da zai sa kowanne ƙasashe su mutunta dokokin da aka sa domin gudanar da aikin hajjin 2026 cikin ƙoshin lahiya. To ko dai su ma daga nasu waje, kamfanin aikin hajji da umra na Digal Voyage su ma a ranar yau ina ne suka dawo gida biyo bayan kammala aikin umra na iyali da suka shirya, cewa da umra famille. Digal Voyage ya yi kira zuwa ga dukkanin masu niyyar gudanar da aikin hajji da umra na 2026 da a hali yanzu muka shiga cikin wannan shekarar su garzayo domin rubuta sunayensu a wato kamfanin nasu na Digal Voyage. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Da sanyin safiyar wannan rana ta Alhamis ne, 1 ga watan Janairun 2026, maniyata aikin umra na famille na kamfanin aikin hajji da umra na Digal suka dawo gida nan babban birnin Yamai bayan kammala umra ta iyali ko kuma umra famille. Kamfanin da alhazan nasa na umra suka bayyana gamsuwarsu da jin daɗin su kan yadda aka kula da su ɓangaren encadreur tun daga nan gida har zuwa ƙasar Saudiya. Kuma sun bayyana cewa ba shakka sun samu ingantaccen horo da kulawa da masauki mai kyau, sannan kuma masaukin nasu bai da nisa da harami. Wannan ma na daga cikin abin da yasa suka yi kira zuwa ga dukkanin al'umma da ke da niyyar gudanar da umra ta iyali game da aikin hajjin 2026 da su garzayo a wannan kamfanin na Digal.
Mun gode ma Allah. Alhamdulillah. Lahiya lau.
Alhamdulillah, ziyara ta yi, tabarakallah. Lahiya lau ne. Shi mun kai. Wannan shi mun kai. Eh, wallahi ma za ka mashi.
Lahiya lau wannan tafiya, alhamdulillah. Wannan Digal Voyage akwai ƙoƙari. Allah ya musu albarka. Akwai kulawa. Ai da ma ka san shi papa tun yana yaro ma kirki gare shi, bale yanzu. Kuma mun yi komai da komai, alhamdulillah. Kuma ma ka samu addu'a, Allah ya kawo lahiya, kawo kwanciyar hankali. Ka san duk abin da an ka samu babu kwanciyar hankali babu daɗi. Yawwa, sun tafi sun bari, na gode.
Kamfanin na Digal dai a halin yanzu yana mai kira zuwa ga dukkanin maniyata aikin hajji na 2026 cewa a halin yanzu ƙofofinsu na a buɗe, saboda ko sun tanadar ma dukkanin masu niyyar gudanar da aikin hajjin su abubuwa masu ƙayatarwa da dukkanin wani alhaji ke da buƙatar ganin cewa kamfanin da ya miƙa amanarsa ya gudanar masa da shi, kama daga bayar da horo kan sanin aikin hajjin da bayar da kulawa da kuma encadrement da kuma masauki mai kyau a cikin ƙasar Saudiya. Bugu da ƙari, cika alkawari, karamci da ma mutunci da maniyata za su fuskanta zuwa ga jagorori na kamfanin da Digal Voyage. To madalla masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikin mu za su zo ɗauke da wasu sabbin labarai. Amma a halin yanzu, a madadin Abdulwahab Sabe da ke kan gidigam shine sada ne da ku, Fatima Gero Bida ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'abu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherin sa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.